Idan Musulmi da Musulmi suka tsaya takara, ko Kirista da Kirista suka tsaya takara, ko Musulmi da Kirista suka tsaya takara, ko Kirista da Musulmi suka tsaya takara, duk dai abu ɗaya ne, duk dai siyasa ce.
Malam, wannan daidai lokacin da kake wannan maganar, baya bayan nan ana magana akan Muslim Muslim, wato malamai, ku malaman ne, wasu suke cewa gara a yi zaɓe bisa Musulunci, tun in dai kar ka zaɓa wani ɗan takara sai Musulmi ɗan uwanka. Kai kana goyon bayan irin wannan zaɓe bisa doron addini, ko kana goyon bayan wato a tafi da Najeriya yadda take?
Shi yasa nake gaya maka, ai in ka ce ai kaza kaza kaza, to ka zama ɗan kaza kaza. Mu kuma shine muna son mu gyara siyasa ne, mu gyara tunanin 'yan siyasa, ba wa za a zaɓa ba, me zai yin an zaɓe shi.
Ba maganar addini ba.
A ai magana addini za a sai a ce addinin ake a Najeriya. Ai tsarin da ake na demokuraɗiyya ba tsari ba ne na addinin Musulunci. Ko ma a cikin constitution ɗinmu ma bai ma yadda akwai addini ba, babu addini kwata-kwata, ko na Kiristanci ko na Musulunci. Ka gane? In aka ce za a yi abin da Allah yake so, za a bi Alkur'ani, za a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a yi aiki da shari'ar Musulunci, ai ba ma nan da zai tsaya takarar sai Musulmi. Ka gane? Saboda haka idan Musulmi da Musulmi suka tsaya takara, ko Kirista da Kirista suka tsaya takara, ko Musulmi da Kirista suka tsaya takara, ko Kirista da Musulmi suka tsaya takara, duk dai abu ɗaya ne, duk dai siyasa ce.
Wato dukkan su kai kana kallon su siyasa.
Yawwa, saboda wani ba zai ce a cire wani a zaɓe saboda kawai me kake yi, me za ka yi, me kake yi yanzu, me za ka yi yanzu, me kake yi a gaba, in kana kai me kake yi, in za ka hau me za ka yi. 'Yan Najeriya suna da hankali. So da haka yanzu idan muka ɗauko rigingimun addini muka saka a cikin harkar siyasa, za ka zagi wancan ko ka kafurta wancan saboda yana, to za a ce to wace ce jam'iyyar ta Musulunci? Wacce ce aka yi mata rijista wajen rijista, INEC ta yi mata rijista da Islamic Party? Wacce ce manifesto da manufofinta da abin da aka tsara ta aka yi aka sa Islamic ko aka sa Christian? Ko da haka ra'ayin 'yan Najeriya ne su zaɓi wanda suke so. Idan Musulmi Musulmi ya yi musu, su zaɓa. In Kirista Kirista ya musu, su zaɓa. In Kirista Musulmi ya musu, su zaɓa. In Musulmi Kirista ya musu, su zaɓa. Amma ba za ka zo ka kafirta mutum ko ka ce ya yi laifi a lokacin da ya ƙi zaɓen Musulmi Musulmi ko ya ƙi zaɓen Kirista Kirista ba.
Amma malam, kuna zauna da sauran abokanka na aiki kenan, sauran malamai, ku tattauna wannan Misali, a to misali ko da bayan fage.
Ai ra'ayin kenan. A'a, baka gane ba.
Malam wane, ka je kana kaza haka.
Ai ba wanda ya laifi, babu wanda ya laifi.
Wanda ya ce Muslim
Duk wanda ya bai laifi, wanda ya ce ka ai Muslim Muslim, ba wanda ya wa wani laifi. Ra'ayi ne da fahimta. Ni a gurina wanda ya ce ai Muslim Muslim bai wa kowa laifi ba. Wanda ya ce ka ai bai wa kowa laifi ba. Kai laifi shine ka ki Musulunci kana Musulmi. Wanda kuma na ga da wuya Musulmi ko da baya jam'iyyar da ya tsaye da Musulmi, ai ba zai ki musuluncinsa ba. Ko babu jam'iyyar da ba Kiristoci, babu jam'iyyar da ba Musulmi.
To ƙarshe malam, kafin mu je matsa ga wani abin nan akan wannan batun, menene sakonka ga 'yan Najeriya akan wannan?
Saƙona a yi zaɓe lafiya, a nisanci abu huɗu a lokacin siyasa. A nisanci bawa matasa ƙwaya, a nisanci amfani da makami, a nisanci cin mutuncin juna da ɓata wa juna suna, a kuma yi zaɓe na tsakani da Allah, wanda ya ci a bashi.
Mecece matsayinka ne kan yadda malaman addini suke shiga cikin harkokin siyasan nan, ku tallata ɗan takara ko kuma ku soki ɗan takara?
To shi wannan ra'ayi ne da fahimta, ko akwai ra'ayinsa da fahimtarsa. Mutukan mutum ɗan Najeriya ne kuma ya yadda zai shiga ko ya yadda ba zai shiga ba, ra'ayinsa ne da fahimtarsa. Shi yasa kaga ai ɓangaren abokan zamanmu akwai wanda ya taɓa yin vice president, amma kuma kaga yana da coci, yana da mukami babba, malami ne. Akwai wanda ya taɓa neman vice president, wani daga Lagos ko Bakari ko ya taɓa nema, shi ma yana da coci, yana da mabiya. Haka wani ya taɓa yin shi ma vice president a wata jam'iyya wanda bata ci ba, shi ma yana da coci, yana da mabiya. Saboda haka tunda ba a haramtawa wani ɓangare na addini su shiga siyasa ba, wani ɓangare ma ba za a haramta masa su shiga ba. Sai dai kawai abu biyu ne. Duk malamin da ya tashi daga harkar malanta ya shiga siyasa, to kaga dole abubuwan da za su biyo baya na siyasa sai fa in zai iya jure musu.
Domin duk inda ake son ka shiga, in kana malami a ƙasar Hausa gaba ɗaya, ana ɗaukan ka da kima, ana ɗaukan ka da daraja, ana ɗaukan ka da mutunci, ana baka girma. In ka zo guri ma, ko da baka samu kujera ba, za a tashi a baka ka zauna. Haka nan kuma in aka ganka za a taro ka, ko a jirgi aka ganka baka samu guri ba, za a baka. Amma lokacin da ka shiga siyasa fa, ka tabbatar duk waɗannan sun zube. Tunda yanzu da jama'a naka ne, dan kowace jam'iyya naka ne, dan kowane ɓangare naka ne. To da ka buga tambarin wata jam'iyya, abin da kake cewa, jam'iyyu nawa ne a Najeriya waɗanda aka musu rijista?
Suna da yawa.
To suna da yawa. Yanzu ka ce in jam'iyyu 30 ne, to yanzu ka ɗauka 39 abokan rigima ne.
Kuma ko da a ciki akwai mabiyinka wanda yake
Yawwa, so kuma shi mabiyinka addini zai zama yana kowace jam'iyya, mai sauraron ka addini zai zama yana kowace kabila. Wasu lokutan ma ba addinin ku ɗaya da mutum, amma sai ga yana girmama ka saboda abin da kake yi ko kake faɗa na gaskiya, ko na haɗin kan ƙasa, ko na kawo zaman lafiya, ko fahimtar juna. Da lokacin da ka riga ka tattare kanka ka koma ta jam'iyya guda ɗaya, ko ka ɗauki wani ra'ayi guda ɗaya, to fa yanzu abin da kake cewa, duk waɗanda suke sauran jam'iyyun can da wanda suke wancan ra'ayin a gurina ba na tare da su. To fa dole kuma za su yi maka mu'amala irin ta siyasa, ba irin ta malamin addini ba. To lokacin da kuma zaka ce za a wa malami mu'amala irin ta siyasa ba irin ta malanta ba, to dole zai ji maganganun da bai taɓa ji ba, zai ga abin da bai taɓa gani ba, saboda ya riga ya tashi daga layinsa ya koma wani layi. To lokacin da mutum yake layin malanta kuma ya yi suna a malantar, ko yake harkar sarauta ya yi suna a sarautar, ko yana harkar kasuwanci ya suna a kasuwancin, ko yana yin harkar boko ya suna a bokon, ko kuma yana harkar siyasa ya fice a siyasar, to da ya ce zai canza layi, yanzu kawai wani fitaccen ɗan siyasa sai ya ce zai koma malami liman, ya hau mumbari ya dinga wa'azi, za a ji wani bambara kwaikwai. To haka mutumin da ya fice a addini, da an ji shi kuma a mambarin siyasa, sai ma sai a ji bambara kwaikwai.
A cikin wannan mako aka kaddamar da hukumar zaɓe ta ba da iko a fara yaƙin neman zaɓe. Kamar yaya kuke kallon yadda ya kamata a yi zaɓa, wato a yaƙin neman zaɓen nan ba tare da cin mutunci ba?
To dama kamar yadda ka shina, muna ta yin nasiha cewa akwai mutunci, akwai girma, akwai daraja, akwai kimanta juna, akwai tuna baya, akwai tuna gaba, akwai tuna yanzu. Duk mutum maganar da zai furta akan wani, ya kiyaye mutuncinsa, ya kiyaye darajarsa, ya kiyaye kimarsa. Ko da suna da saɓani na siyasa, wata ran za a iya shiryawa. Ko da suna da fahimta ta siyasa, wata ran za a iya ɓatawa. Ana ɓatawa a siyasa, ana shiryawa, ana kuma zama, wata ran ba a tare, wata ran a dawo ana tare. Saboda haka duk yadda za a yi a kiyaye mutunci, a kiyaye daraja, a kiyaye kima, a kiyaye girma. Duk abin da mutum zai faɗa akan abokin adawa, ba laifi ka soki manufofin mutum, ba laifi ka soki ayyukan mutum, amma cin mutunci da ya haɗa da iyaye ko da dangantaka ko da ƙabila ko da addinin mutum ko da mutuncin mutum ko da wani abu da bai taɓa gabata a rayuwar mutum mai kyau ko mara kyau, ko ɓatanci ko ƙage ko sharri ko ɓata suna, waɗannan duka ba siyasa ba ne. A matsayin mu na musulmi, ko mutum ba musulmi ba ne, yana da daraja, yana da ƙimar da za a kiyaye masa ita. Saboda haka kullum muna gaya musu a mahanganmu shine duk abin da zai taɓa mutuncin wani, ko ya taɓa dukiyar wani, ko ya taɓa rayuwar wani, ko ya taɓa addinin wani, ko ƙabilar wani, ko abin da zai kawo rashin zaman lafiya, ko ya kawo fushi, wannan ba siyasa ba ne. Saboda haka kullum muna wa 'yan siyasa ba da shawara akan wannan. Har yanzu haka ma muna da bita da muka shirya wa sojojin baka, wanda hukumar Hizba za ta jagoranta.
Waɗanda suke fitowa a labarai su soki siyasa ko su
Wanda suke fitowa a rediyo suna su soki yawa yawa ko su tallata su. Muna da shirin za mu shirya musu bita na dukkan jam'iyyu gaba ɗaya. Za mu gayyace su, mu zauna da su, mu gaya musu cewa don Allah a tsaftace baki, a tsaftace magana, a tsaftace lafuza, a yi siyasa mai ma'ana, a yi siyasa mai kima, a yi siyasa ta manufa, a kiyaye shiga cikin haƙƙin juna da mutuncin juna da addinin juna da iyaye, wasu lokutan har da iyaye. To waɗannan ba muna ga ba siyasa ba ne, cin mutunci ne. Kuma insha Allah da mun koma za mu irin wannan.